Sakin Wawa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ladabi ta zauna tana faɗin za ta tafi. Nasiha ya yi mata wadda in dai ta zo gidan za ta tafi sai ya yi mata. Akan ta bi mijinta, ta yi masa biyayya, kuma ta zama mai haƙuri da juriya. Sannan ta fito ta tafi. Fatima ba ta da wata damuwa sai ta Kamila. Komai yana tafiya lafiya. Amma ko da yaushe tana cikin wannan damuwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji yarinya. Haka aka ce miki yanka ki zan yi, cewar Umma. Kaka da ta taho da hanzari tana salati, dan ta ɗauka ko ƙonewa 'yar mutane ta yi. Ta san dai ana jiran su Kamal domin a yi dina. Sai Umma ta kira 'yar Fulani wai ta yi wanka. Me ya faru Sadiya? Cewar kaka tana ƙarasawa bayin da ke cikin falon. Kamila na raɓe ta yi ƙunƙuna kanta cikin cinyoyinta. Ta ɗora hannu a ka tana taɓa jiki. Umma ta ce, wallahi kaka, ruwa nake haɗa mata don ta yi wanka. Shi ne ta ce wai abin yankan kai ne. Zan yanka mata kai. Kaka ta kalli Kamila ta ce, ke tashi sakarai. Ni ban san yadda aka yi ma Modibbo ya samo wata 'yar aiki ba. Dan na san sam shi ba mai son mutane ba ne. Akwai dai lauje a cikin naɗi. Ke, mu ba mu ji tsoron ba, sai ke za ki ce za ki ji tsoron mu yanka ki? Ku fa kura kuke zama an ce idan kuka shiga jeji. Yo, bare-bari ai duk kuraye ne. Umma ta yi murmushi ta ce, kaka, wannan fa kawai daga gani a cikin riga take, ba ta san komai ba. Sai an bi ta a hankali. Taso 'yata, wanka zan yi miki, ki daina wannan ƙarnin kin ji? Wani irin zance Kamila ta ji, wai wanka za a yi mata. Tana babbar mace? To babbar mace mana, wanda ta taɓa aure har na watanni 6, kuma tunda ta taso babu wanda yake mata wanka, da kanta take yi. Wanka ɗaya aka yi mata, shine wankan aure, wanda innarka za ta cuɗe maka jiki da kindirmo, sannan a shafa maka turaren aure. Yanzu kuma a ce wanka? Tashi ta yi tsam, tana girgiza kai ta ce, a radon Allah na iya wanka iya, a bani ruwa zan yi da kaina. Kaka ta ce, dalla yi mana shiru, wani wankan arziki za ki yi? Duk da dai na san kin fara girma. Ba ni nan in yi mata Sadiya. Kaka ta faɗa tana ɗauko sabon soson da Umma ta ajiye kan sink da nufin ba wa Kamila. Kuka wiwi Kamila ta sa tana, ta iya a bar ta ta yi. Kaka ta dage sai an yi mata, ba za su zauna da ƙazama ba. Umma ta lallaɓa Kamila da kaka, sannan kaka ta haƙura, ta fita aka nuna wa Kamila yanda za ta yi. Umma ta ce, idan ba ki yi mai kyau ba, to sai an yi miki wankan. Fita suka yi suka bar ta. Bayan an nuna mata yanda za ta yi, nutsuwa ta samu. Ta shiga sunsuna sabulun, tana jin kamar ta sha ƙamshin ya yi mata. Lasa ta yi, ta ji babu daɗi. Ta shiga yatsuna fuska. A hankali ta cire kayanta ta fara wanka, don Umma ta ce idan ba ta fita ba za a yi mata. Hakan ya sa ta dinga dirje jikinta sosai. Kanta ne kawai ba ta wanke ba. Tawul ɗin da Umma ta nuna mata, ta ɗauka. Tana ta juya shi don taushinsa ma sai da ya burge ta. Sannan ta ɗaura. Tana jin hankalinta ya kwanta da matar gidan. Ji ta yi ana ƙwanƙwasa ƙofar, sai aka shigo. Umma ce ta ce, yauwa, ko ke fa? Ɗakin da yake empty ta kai ta, babu komai a cikinsa sai katifa ƙarama. Umma ta nuna mata inda za ta zauna ta ce, ga kaya nan ki sa, ki yi sallah, za a kawo miki abinci. Na gode iya, Kamila ta faɗa. Murmushi Umma ta yi tana juyawa ta fita. Kamila ta ce, oh, ikon Allah, shi wannan mai kirki ne. A radin Allah kamar shi ɗaya da kaɗo mai baƙin rai. Dungura-dungurarta ta yi. Kausar ta kawo mata abinci. La, wannan gashin ki ne? Cewar Kausar tana kallon kitson Kamila. Murmushi ta yi wa Kausar ta ce, na gode. Kausar ta zauna tana faɗin, kitso biyu kawai aka yi miki? Ya sunanki? Tunda Kamila ta ji haka, ta san yarinyar akwai surutu. Kamila, sai Kausar ta cika da mamaki. Daga rigar Modibbo, kalli sunanki irin na ya Kamal, kuma shi ma kaka tana ce masa Modibbo, sunanku iri ɗaya wallahi. Sai ta hau dariya. Rabon da Kamila ta ji nishaɗi ta daɗe, sai yanzu da Kausar ta shigo.
Ganin Kamila ba ta yi mata magana sosai ba, ya sa Kausar ta fita. Abinci ta ci, fried rice ce da kaza sai lemun zoɓo da abarba da ruwa. Sai da ta ci ta ƙoshi, sannan ta kwanta sai bacci. Da ita da plate ɗin duk a wajen. Wani irin ciwon kai Kamal yake yi. Yana shiga ɗakinsa ya ga komai sabo. Sosai ya yi murna, yana yaba wa iyayen nasa. A haka ya shiga wanka ya fito. Usman na kwance yana jiran fitowarsa shi ma ya yi. Sai yaba tsarin ɗakin shi ma yake yi. Harara ya sakar masa yana ɗauke kansa. Usman ya taɓa baki ya ce, "Mata dai taka ce, ko ka riƙe ta da kyau ko ka ƙi, kai da Allah." Ya shige toilet kafin ya fito. Kamal ya idar da isha'i ya fito. Su Umma kawai ya tarar, kaka sai jiransu take. Don ta ce ba za ta kwana ita kaɗai ba, sai da jikokinta. Bai jima da zama ba, Usman ya fito, irin kayan Kamal ya sa. A tare suka ci abinci. Yana tambayar Abba, Umma ta ce yana sitting room tare da baƙi. Nan Umma take tambayar inda suka samo 'yar Fulani. Usman ne ya ce, ai yarinyar marainiya ce. Aikatau za a kai su, shi ne suka ce suna son ɗaya don su kawo wa Umma. Mahaifinta ne ya ba su da kanshi. Umma ta yaba wa hauka irin na mutanen garin, yanda ya ba wa samari 'yar shi da sunan aikatau. Kaka ta ce, ku rasa wacce za ku ɗauka kuma sai wannan. Ai raino kawai kuka kawo wa Sadiya. Ko kuwa Sadiya? Dariya Umma ta yi ta ce, ai kuwa kaka, don wannan da kaɗan za ta girma Kausar. Haka suka yi ta yin zancen. A sitting room kuwa, Alhaji Abba Wadata tare da Alhaji Kabir Wadata ne zaune da Abba. Suna tattauna yadda kwangilan za ta kasance. Don Alhaji Abba shi ya gaji mahaifinsu, Late Alhaji Musa Wadata, ta fannin yin kwangila, kuma abokin Abba ne tun yarinta. Bayan sun gama maganar ne, Alhaji Kabir ya duba lokaci. Da hanzari ya tashi yana faɗin, "Subhanallahi, yaya, ashe dare ya yi sosai, 11 har ta gota." Alhaji Abba da Abba suka tashi a tare suna ƙara yin musabaha. Abba yana faɗin, ai an daɗe ba a haɗu ba, shi ya sa hira ta ƙi ƙarewa. Alhaji Abba ya ce, haka ne kam, duk yanda ake ciki sai ka sanar da ni. Ga kuma Kabir ma. Har bakin gate ya rako su suka bar gidan. Abba na shiga ya ga Kaka da Usman suna shirin tafiya. Usman ya so ya kwana, amma fur Kaka ta ce dole su koma gida. Sabuwar hira ce ta tashi tsakanin Abba da Kamal. Sai ɗaya, sannan kowa ya nufi makwancinsa. Da asuba, Umma ke sanar da Abba baƙuwar da su Kamal suka kawo. Kamila kuwa ba ita ta farka ba sai da gari ya fara haske. Miƙa ta yi tana kallon ɗakin. Ganinta a lulluɓe a kan katifa, sai lokacin ta tuna ashe ta bar Bellel. Sosai Umma take kula da Kamila. Hakanan take tausayin yarinyar. Kamila na girmama kowa na gidan. Yanda suka ɗauke ta mutum, ya sa hankalinta ya kwanta da su. Matsalar ta Kamal, in dai yana gidan ba ta sakewa, har sai ya fita. Yau Umma ta tafi raka Kaka asibiti, saboda ƙafarta da ke ciwo. Ta ce Kamila ta ware kanta. Uwa ta kai ta a wanke mata, don har yanzu kan wari yake yi. Tsawon kwana 5 da zuwanta. Tana zaune tana warware kan, Kamal ya fito sanye da baƙin yadi mai kyau. Yana gyara zaman gilas ɗin da ya ƙara masa kyau. Tun daga nesa ya toshe hanci, jin warin gashi na tashi. A harabar falon nasu, bata san da mutum ba, ta ji tsawa daga sama. "Ke ƙazama!" A firgice Kamila ta ɗago, jikinta har rawa yake yi. Ya yi alamar ta zo. Da makullin motar da Abba ya sauya masa. Daga nesa ta zube. Hawaye ya fara sharara. Ya ce, "Na ga kamar kin samu jar miya. Miya da naman kaji a gidan nan. Kin fara sakin baki kina zance sakaka kamar gidan ubanki. To wallahi kika yi gangancin faɗan akwai wani abu wai shi aure tsakanina da ke, wallahi sai na kashe ki har lahira. Ƙazama, sai wari kike."
Jaɓa, ɓace min da gani, ya ƙara daka mata tsawa. A guje ta yi ciki tana fashewa da matsanancin kuka. Da kanki za ki bar gidan nan ba tare da Usman ya san ni na kore ki ba. Tunda ba ki da gata, babu mai neman ki. Ya gyara parking space. A shirye yake tsaf cikin kayansa kamar kullum na saƙi, 'yar shara ce da wandonta. Ya sanya hular malfa a kansa, ya riƙe sandarsa da gani kiwo zai tafi. Lube! Lube! Kai Lube! Baffa yake ta kira don sauri yake zai wuce kiwo. Fitowa ta yi tana hamma gami da sosa jikinta, bai ga ruwa ba saboda sanyin gari. Na'am Janwuro, mun kwana lafiya? Baffa ya ce, ina kunun nawa ne ina sauri don rana ta yi sosai. Lube da ta saba don zaman Kamila ya sa duk sun saba da rashin aiki da tashin sassafe. Da sauri ta ce, Subhanallahi, Alƙur'an shaf na manta, yau za ka fita kiwo. Bari in kaɗa maka ɗan farau-farau, bacci ne ya kwashe ni. Takaici ya kama Baffa, cikin fusata ya ce, ban so, na ce miki ban so, kuma a radon Allah duk wanda ya ɗora sanwa ban yafe ba. Yanda ban ci ba kowa ya zauna haka. Da sauri Iya ta fito ta ce, ƙarya haramun Janwuro. Aradu, ba ni na yi laifi ba, don haka ba za mu zauna ni da yarana da yunwa ba. Tun da ka rantse, ba ni jaka guda mu saya. Baffa ya ce, ai wanga laifi ya shafi kowa, don haka kun ga tafiyata. Ya nufi garkensa ya fara kaɗa shanunsa. Shanun da ya siyo da kuɗin Kamila ya kwance daga turke. Yana faɗin, kuma yanzu da ku za mu dinga fita. Sai ya tsaya yana ƙirga adadinsu a yanzu. Ganin sun kai 35, ya yi godiya ga Allah. Sannan ya kaɗa kansu suka fita. Dada ta ce, kowa ya zauna haka, ni ma na huta. Ta shige ɗaki. Gidan kaca-kaca, ko'ina ga garken shanu duk sun ɓata shi, da kashi da fitsari. Iya ta ce, wallahi Allah ya isa, tunda aka cuce mu, aka bar mu da yunwa. Azima ce ta fito tana faɗin, Iya, ni yunwa nake ji. Iya ta ce, to mai zan ce miki? Kina dai jin abin da baffanku ya faɗi. Rashida ta ja ta tsaya a bakin kusurwa. Tana tura baki gaba ta ce, tab, ai kuwa babu tallan da zan yi a radin Allah in dai ban ci abinci ba. Iya ta ce, to 'yar nema. Kin ga na bar ku da yunwa ne, ko kuwa na ce ku fita talla? Bakin zaninta ta kwance ta ba ta ₦100 ta ce, to masu sauraro.